Ina yabo a gare ka ya Allah, tsarki ya tabbata a gare ka, ban isa in yabe ka kamar da kai ba kanka ba. Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan haka yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala yanzu mu gabatar muku da jawabin Sheikh Abdulrahman Azzamfari game da wato salon mulkin tsohon gwamnan jihar Zamfara Muhammad Bello Matawalle, wanda yanzu shine ƙaramin ministan tsaro na Najeriya baki ɗaya, da kuma sabon gwamnan Zamfara wanda yake ci a yanzu, Dauda. A cikin maganganun malam ya wanke wato ko shi wato tsohon shugaban tsohon gwamnan jihar Zamfara Muhammad Bello Matawalle daga zarge-zargen sakaci da matsalar tsaro ko zargin mana da hannu a wasu abubuwan da ke faruwa kamar da aka shayatawa, tare da fifita ƙoƙarin da ya yi wajen ya ga ya samar da tsaro a Zamfara sama da ƙoƙarin da shi wato ko Dauda yake yi a yanzu. Ya ba da misalai da dama waɗanda idan ka saurare su maganganu ne na adalci, waɗanda ya kamata mu zama masu yi wa juna adalci duk sanda za mu yi magana akan wani, ko dai lokacin da muke magana a kansa wasu abubuwa na rashin kyautawa da gaskiya muke faɗin cewa waɗannan abubuwan ba daidai ba ne, ko kuma wasu abubuwa ne suka bayyana a gare mu na kuskure, ba afuwan ba bisa daidai ba suka bayyana a gare mu, mu muka fahimce su ba daidai ba, muka munanta mutum zato muka ce yayi kaza. To haƙƙi ne akan mu daga ranar da muka gano cewa eh wancan abun kuskure ne a bayyana wa jama'a. Dole ne a bawa mai gaskiya gaskiyarsa a gurin da take a matsayin gaskiya, a tabbatar wa wanda ya kuskure kuskurensa a gurin da yake kuskure ne, musamman cikin abin da ya shafi haƙƙi mai nauyi irin wannan wanda Allah zai tsaye da shi kansa wanda aka zarga da mai zargin duka Allah subhanahu wataala ya musu hisabi ranar gobe alkiyama. Sheikh Abdulrahman Azamfari dattijon malami ne na jihar Zamfara wanda ya shahara sosai wajen magana akan abin da ya shafi lamarin tsaro tare da ƙoƙarin faɗin abin da ya tabbata ya bayyana a gare shi gaskiya ne. A kwanakin baya Malam Abdulrahman Azamfari ya labarta mini irin hatsarin da yake ciki, yake gaya mun cewa a halin da ake ciki a Zamfara yanzu garinsu ne, amma kuma shigarsa Zamfara tana ɗan yi masa wahala saboda barazanar 'yan ta'adda waɗanda suke jin ciwon irin maganganun da yake na ya ga an kawo wato ko lalle lalle ne a samar da tsaro a cikin jihar. Saboda daga cikin maganganun da Sheikh Abdulrahman Zamfari ya shahara da yinsu shine yaya za a kawo ƙarshen yaƙe-yaƙen ta'addanci a Zamfara. Wani lokacin ya caccaki bandits, ya soke su akan rashin kyautawar da suke, kamar da kwanan da muka gabatar muku da jawabansa bayan an kashe sarkin Gobir, yana caccaki Fulani, ya nuna cewa waɗanda suka aikata wannan abin sun ɓata Fulani suna. Malam bai ma yi ƙoƙarin ya nuna cewa waɗanda suka yi wannan abin ba Fulani ba ne kamar da wasu suke ƙoƙarin yi, domin wasu suna ganin cewa wai ba ma 'ya'yan Fulani ba ne, kamar ba ma 'ya'yan aure ba ne kamar da wani malami yake faɗa. To gaskiya bai faɗi wannan ba, ya alakanta waɗanda suke wannan abin da Fulani, ya kuma ce lallai lallai ne sun ɓata sunan Fulani. Haka zalika waɗanda ake ce musu 'yan sa kai, su ma 'yan sa kai yana yin maganganu a kansu saboda zalunci da ta'addanci da suke yi akan wanda bai ji ba bai gani ba da sunan huce haushi. To waɗannan ɓangarori guda biyu duka yana cikin barazanarsu. Akwai Sheikh Abubakar Mada, ɗaya daga cikin malamai da aka kashe aka masa kisan gilla, wanda an ce da aka tashi kashe shi yankan rago aka masa, hasbunallahu wa ni'mal wakil. Yana ɗaya daga cikin waɗanda wato 'yan ta'adda suka kashe shi da sunan sa kai ba tare da laifin komai ba, sai dan yana yin magana akan cewa su daina abin da suke na zaluntar mutane, in za su kama waɗanda suke yin laifi su kama, amma wanda bai ba a daina hukunci a kansa. Shi ma ƙarshe sai aka huce a kansa aka halaka shi. To kaga kenan duk mutumin da ya ce zai faɗi gaskiya a wannan lokaci yana cikin hatsari, yana cikin hatsari. To daga cikin ƙoƙarinsa na tabbatar da gaskiya, a yau za mu ji yanda ya faɗi abubuwan da shi wato Matawalle a lokacin gwamnatinsa na ƙoƙarin samar da tsaro, daga ciki har da yanke network ɗin Zamfara gaba ɗaya, da duk dai matakai da ya ɗauka kai daga ciki har da ƙoƙarin samarwa da wato Fulani birni, ya ƙoƙari ya gyara musu wato ko muhallinsu, a samar musu da rayuwa wacce take ingantacciya. Domin daga cikin maganar Dr. Ahmad Muhammad Gumi yake ta yi a baya, yake gaya mutane daga cikin sabubban da suka janyo ta'addancin Fulani, wasu daga cikin Fulani suka ɗauki makamai, akwai ƙyale su ba a ba su haƙoƙonsu. To shi ya yi ƙoƙarin samar musu da waɗannan haƙoƙuwa. Sannan kuma daga cikin matakan da ya ɗauka shine shigar da jami'an tsaro su shiga cikin daji a gwada ƙarfi. Duka ya yi wannan domin ganin ya samar da tsaro. Yan uwa masu kallo, Allah muku rahama, ina jaddada muku duk waɗannan maganganu muna yin su ne a babin adalci. Ba mu da alaƙa da wani ɗan siyasa ta kusa ko ta nesa. Ba mu da wata hanya da muke haɗewa da wani ɗan siyasa, ko da ta hanyar kira a waya ne, ko da ta hanyar manhajar WhatsApp ne. Ba shi ba, Ba yaransa ba, ba mu da alaƙa ta kusa ko ta nesa da su, muna faɗin gaskiya ne. Ko a yau muka gano wata badakala ta cin amanar tsaro daga wajen Matawalle a matsayinsa na ƙaramin ministan tsaro, za mu fito mu tona masa asiri, mu fallasa shi. Muna roƙon Allah, in har akwai a ɓoye, Allah tona masa asiri. In kuma babu, to Ubangiji ya ci gaba da wanke shi, ya tabbatar da shi a matsayin haƙiƙanin yadda yake. Wannan kuma shine adalci. Bari mu saurari jawaban Sheikh Abdulrahman Azzamfari, za mu ji abubuwan ban mamaki na bambanci tsakanin yadda shi Dauda yake mulki a yanzu da sakacin da yake yi a cikin jihar da irin ƙoƙarin da shi Matawalle a wancan lokacin, tare da cewa za mu ji malam da kansa yana labarta cewa mu muka ce a yi Dauda, mu muka ce a ƙyale Matawalle a yi Dauda, amma kuma yanzu mun gano cewa Matawallen ya fi Dauda. Kaga wannan shine ƙarshen adalci. Bar mu saurari jawabansa, hafizahullah.
Da mun ce a zaɓi Dauda ne don a gwada shi a gani, a bar Matawalle, don muna ganin Matawalle bai iya a wannan lokaci. To idan muka duba kuma bisa adalci, kuma abin da yake zahiri, ba abin da yake baɗini ba, ko abin da ake yayatawa ba na zarge-zarge na ƙila suna da tabbas kuma su tabbas, mu aje wannan, mu kalli zahiri kawai. Mu 'yan Zamfara mu kalli zahiri. Yunƙurin da Matawalle ya yi a wajen tabbatar da tsaro a jihar Zamfara ya lullunka Dauda nesa ba kusa ba ga dai ɗan Zamfara kam. Akwai dalilai kamar haka. Na farko, Matawalle lokacin da ya hau gwamna, sai da aka samu, muna lissahi, sai da aka samu kamar kwana 51 a jihar Zamfara gaba ɗaya babu inda tashin hankali yake, babu inda aka kama ɓarawo ko aka kashe shi, ko kuma ɓarawo ya zo ya sata ko fyaɗe ko wani abu, ana zaune lafiya. Duk inda ba a zuwa sai da aka je a cikin kwana 51. To kuma haka abin ya ta tafiya, ana samun sauƙi, ana samun sauƙi, ana samun sauƙi. To saboda makircin masu makirci yasa al'amuran suka zo suka lalace. Kaga ɓangaren abin da sasanci kenan. Da Allah ya sa a wannan lokaci da aka samu wannan kwana 51, cikin wannan kwana 50 an yi abin da ya dace, da an yi abin da ya dace kafin abin ya lalace, da insha Allahu ta'ala al'amarin ba haka da bai zama haka ba. Don kamata ya cikin wannan kwana 50, cikin wannan zaman lafiya, a saka malamai su shiga cikin ƙauyuka na cikin rigagen nan da sauransu, duk wani abun da ya kamata a yi, a kashe wutar cikin ruwan sanyi ba tare da an kashe kowa ba. To amma sai ba a yi haka ba, sai aka bashi kawai, aka gayyaci sharo, aka zo aka yi sharo a cikin gari Gusau, aka yi kaza, aka yi kaza. Wannan duk tun lokacin muna Saudiya mun yi inkari akan wannan sharon za a yi, saboda ni'ima ce ta Allah, sai aka saba ma Allah. Mu mun faɗa, na faɗa mai martaba sarkin Ƙauran Namoda da sarakunan jihar, duk muna wurin ce wannan saban Allah ne, sai ko Allah ya watsa abu. Kaga na farko dole a yabi Matawalle akan wannan, sai dai wanda shi ke dan siyasa, shi kasan bai son a yabi wani, bai son a yabi dan adawa. To ba yan siyasa bane mu, muna magana akan sha'anin tsaron nan ne a matsayin karhan lalura. Abu na ɗaya kenan. Na biyu, Matawalle a wajen ƙoƙarin ya ga cewa ya samu tsaro a jihar shi, sai da ya kai ga yasa aka yanke network na jihar Zamfara gaba ɗaya. Aka waye gari bib, idan mutum zai zo ya yi waya, sai dai ya dawo wajen Huntuwa ko kuma ya wajen Sakkwato, amma dai jihar Zamfara babu inda za ka samu waya, saboda a samu a ga cewa an samu sauƙin tsaro. Aka katse waya, aka rufe kasuwayi, aka rufe gidajen mai. Duk Matawalle ya yi haka don me? Don ya samu ya kai ƙarshen tsaron jihar Zamfara. Amma masu yan hana ruwa gudu suka zo suka hana. Mata da hijabi suke zuba dawa, suke zuba gero, su zuba mai a cikin jikka, a cikin leda, a zuba gero ko dawa, a ɗauka a je a kai ma barayi. Da haka aka zo aka ta yi, aka zo da ƙarshe dai aka banzatar da abin. Muka yi ta kira, muka ce a mayar da network, a mayar da service, domin wahala ta yi wahala. Gwamna ya ce in kar a mayar. Muka ce a mayar, dole aka mayar. Saboda mi? Saboda matsala da ta abin nan, saboda shi gwamna Matawalle yana sauraron mutane tsakani da Allah. Kaga wannan bambanci da gwamna Dauda kenan, tsakani da Allah. Kuma Matawalle dai gwargwado yayi. To kaga wa'innan abubuwa. Sannan Matawalle ya fara gina rugage. Ni na je riga da Matawalle ya fara ginawa a ainihin abin da muke suna A Maradun ni na je na ga garin da ya gina, ya fara ginawa, da tituna da masallacin Juma'a da makarantu, har da kotu da police station, ruwa kuma available a masha Allahu, wuraren kasuwai har da wuraren wasanni da komi. Gari ne su kutum da guda da wajen kwata da komi na Fulani, don ya tsugunar da Fulani daga daji su zo su zauna. Kaga wannan duk yunkuri ne, akalla manya-manyan yunkuri guda uku wanda Matawalle ya ya kawo ƙarshen tsaro. Wa'innan Dauda ko ɗaya Dauda bai yi ba, ko ɗaya bai yi ba wa'innan. Sa'an yan sa kai da suke mabarnata ka lokacin wa yake suna, Abdulaziz Yari, yan sa kan da ya zo, Matawalle ya zo ya soke su. Da ya zo ya soke su, shi aka samu wannan zaman lahiya temporary kafin abin ya sake ya mutsewa. Da ainihin Matawalle ya soki shi ko yanzu da Dauda ya zo ya sake naɗawa, suna nan har sun kai suna bin malamai gida-gida, suna yanka mutanen da tuhuma ce ake yi. Allah ɗaya san abin da ke akwai, amma dai wasu da ake zargi an yanka da tuhumar informer ne, babu shakka an samu shaiduka da yawa cewa ba informer ba ne, kawai siyasa ta shiga har da aƙida, domin ana yankan malaman Ahlus Sunna. Siyasa ta shiga, aƙida ta shiga. Kamar yanzu malamin da aka yanka a Mada da sauransu, kaga ya nuna cewa siyasa ce da kuma aƙida. To kaga wannan manyan abubuwa guda huɗu ko su kaɗai muka tsaya, kuma Matawalle ya sayo motocin yaƙi wa gwamnatin tarayya, amma suka makale su. Wa'annan makalewa suka yi, kuma an naɗa kwamiti, an yi jirga-jirga a an su wa'annan motocin yaƙi na gwamnatin tarayya, abin bai yiwu ba. Da ƙarshe dai abin ya gagara. Daga ƙarshe dai abin bai yiwu ba. Don haka muka aka abin nan. Saboda haka wayannan manyan ayyuka da gwamna Matawalle, idan kun lissafa su, to lallai tabbas gwamna Matawalle ya fi Dauda Lawal Dare nesa ba kusa ba kula da mai da hankali akan sha'anin tsaro. Shi kuma Dauda nashi yunkuri shine gina Gusau da manya-manyan tituna a Gusau, da ƙoƙarin yin jirgin sama, hilin jirgin sama da sauran wasu ayyuka na alkhairi da ya fara, wanda yana nan yana yi, kuma mun gode ƙwarai da gaske. Amma dai mu yanzu abin da muke so a jihar Zamfara shine matsalar tsaro ta kawo, domin shi ne ya sa muka aje Matawalle muka ce a zaɓe shi. Kuma Allah Tabaraka Ta'ala ya karɓa addu'a mu, kuma ya karɓa kiran mu, kuma aka aje Matawallen, kuma aka zaɓe shi. Kuma muka yi fatan shi Matawalle Allah ya bashi wani matsayi a ainihin federal government, dan ba mu rena ƙoƙarin da yayi ba. Lokacin da muka ce ka a zaɓe shi, ba mu soke shi ba, amma muna ganin kamar ba zai iya ba, a gwada Dauda a gani ko abin zai yi. To abu gaskiya bai yi ba, fitina ƙaruwa take yi, domin yanzu gashi an harbe, an ƙona mana tankunan yaƙi guda biyu. Wannan dai a cikin wannan satin ya faru wanda ya wuce. To a ƙarƙashin wannan ni ina ba da shawara ga shugaban ƙasa, shawarwari kamar haka. Kasa ɗin nan zai ɗan yi tsawo, amma dai a yi haƙuri. Yawwa, shawarar nake bayarwa shawarwari ne guda kamar haka dai. Na farko, idan zai yiwu, muna ganin a madadin shi Matawalle yana ainihin ministan tsaro, abin yana ƙaramin minista wanda sojojin ƙasa da sojojin sama ba ƙarƙashinsa suke ba. Mu muna ganin a canza shi ya zama ministan tsaron, Badar ya koma ƙaramin minista, ko kuma a sake ma Badaru wani babban ofis ɗin, domin Badaru bai san fitinar tsaro a jihar shi ba. Alhamdulillah, lahiya lau yake, amma Matawalle ya san fitinar tsaro a jihar shi, kuma ya yi yunkurin da ya kamata ya yi, amma matsalar shine bai da sojoji a lokacin. Dan a lokacin bai da sojoji. Yanzu ko a bashi sojojin, dan a yanzu ofishin minista, ƙaramin minista, ba na sojoji ba ne gaba ɗaya. Inda yake supervising shine bai wuce sojojin ruwa ba da kuma sauran sojojin da ɓangaren leƙen asiri da sauran wasu wurare, amma dai ba shi da sojojin ƙasa da na sama ba. Mu muna ganin in zai yiwu, muna kira akan shugaban ƙasa ya canza wa Matawalle makami, ya bashi sojojin ƙasa gaba ɗaya, ya zama ministan tsaron da ya zo ya wannan aikin. A gwada a gani, shi ma gwadawa ce, a gwada a gani. Idan kuma haka ba zai yiwu ba, to In wannan tana da waya, shi ainihin Dauda a canza shi a bashi wani abu, amma a kawo mana Matawalle ya zama acting ko kuma ya zama kantoma, ya riƙe mana jihar Zamfara daidai 'yan wannan lokacin.
Ce yan uwa masu kallo, Allah muku rahama, mun saurari jawaban malam, kuma daga nan ne za mu ƙara wato kiyayar kutsawa cikin abubuwa ba tare da mun tabbatar da haƙiƙanin ya suke ba. Na yi imani kamar yadda ake samu ana kyautata 'yan siyasa da dama zato, kuma da ƙarshe ta bayyana cewa ba haka ba ne, maciya amana ne. Ana amfani da karfan baka a ta yaɗa su, ana kamba masu, ana faɗin sun yi kaza, sun yi kaza, kuma da ƙaryayyaki ne. To haka kuma ma ake ɓatawa wasu su suna da baki, a ce sun yi kaza ba daidai ba, sun yi kaza ba daidai ba, kuma ƙarya ake musu. To kaga kenan dole ne mu yi takatsantsan wajen mu'amalantar abin da muke ji wani ya aikata, a ce wani ya yi kaza, wani ya yi kaza. Mu mu'amalanci abin da adalci da nutsuwa da bin diddigi. Mu daina zuwa kawai mu ji an faɗa ba kan mutum ma mu je muna faɗa. Yanzu kuka duba abin da ya faru yanzu game da ƙona waɗancan tankokin yaƙi wanda malam ya magana akan su, wanda 'yan ta'adda suka yi, kuma abin takaici a yankin Zurmi, jihar Zamfara, waɗanda suka yi wannan abin sun fito a fili, fuskokinsu ba a rufe ba, kuma ma jagoransu yana kiran kansa shine Muhammadu Bello Turji. Allah ya tsarkake sunan Muhammadu daga ire-iren waɗannan mutane marasa daraja da su jingina kansu da sunan. To suka zo kuma ƙarshe suka ƙona waɗannan tankokin yaƙi, tare da sun ƙona sun banka musu wuta, cewa ake yi wai makamai aka kai wa 'yan bindiga. Haka da yawa suke faɗi, an kai musu makamai ne da wasu hujjoji da ake kawa, duka na zato ne da wahabi. Magana ta gaskiya, tun lokacin da na ga abin ban yi irin wannan tunanin da suka yi na cewa makamai aka kai su Turji ba. Kawai abin da na ɗauka yaƙi ne ya zo da haka. To ƙarshe sai gashi daga sanarwa daga su sojojin Najeriya sun ce wato motar makalewa ta yi a gurin. Wani zai ce to me yasa aka bar makamai a ciki? Na'am, za mu ji a cikin jawaban sun ce sun kwashe abin da za su iya kwashewa, abin da ya gagare su suka bari saboda yawan makaman da ke ciki. To kaga kenan ba abin mamaki ba ne. Sannan idan an ce makamai aka yi, me yasa suka banka mata wuta? Ana magana cewa mota ce da kuɗinta ya kai biliyan nawa, kuɗin ta biliyoyin kuɗi ce ne, tana da kuɗi masu yawan gaske, wala Allah kuɗin motar ya fi kuɗin makaman da ke ciki yawa. To kaga kenan yaushe za a je a banka mata wuta kawai dan a yi drama, dan kawai a bawa dan afuwan, dan a bawa dan bindiga makamai kawai? Shin tsawon shekarun da 'yan ta'adda suke suna kashe-kashe suna mallakan makamai, motar sojoji ake kai masu suna ƙona suna kwasa? Ba shakka ya kamata mu canja tunani, mai nazari da kyau duk lokacin da za mu faɗi magana ko za mu yi hukunci akan wani abu, mu tsaya mu kuma amalanci abin da adalci, sannan kuma mu yi takatsantsan wajen zartar da abin da muke zato ya zama shine haƙiƙa. Wanda ba abin a babu zato, muna zaton kaza ne, wataƙila kaza ne, idan ba kaza ba ne kaza ne. Wannan ya fi sauƙi da kai tsaye mu ce haka ne, mu yanke hukunci a kai. Haƙiƙanin gaskiya, kamar da sojoji suka faɗa, 'yan ta'adda sun ganimanci wato waɗannan guri ne. Tsautsayin da ya faru da wannan tanka bayan sojoji sun janye daga wajen, suka je suka aikata abin da suka aikata. Duka wani yana cikin ƙoƙari. Haka zalika shigo da shi Matawalle ya ce yayi, mun ga da yadda ake ta maganganu a kai, babu wani yabo. Wannan zai iya rage musu ƙarfin gwiwa su tsaya su yi da gaske, saboda sun ci alwashin za su yaƙi da ta'addanci, sun yi abin da suka yi, madadin su ji an yaba musu, ka ji soke-soke sun yawa. Kaga wataƙila wannan zai karya musu gwiwa su ga cewa to ai ko sun yi ma ba gani ake yi ba. Yana da matuƙar muhimmanci mu zama masu adalci a cikin komai. Su ma kuma shugabanni ya kamata su rabu da ƙarya, su rabu da yaudara, domin ƙaryayyaki da yaudara musamman a wannan gwamnatin ta Tinubu shine janyo ko an yi alheri sai ake kallon sa a matsayin sharri. Da haka ba laifin mutane su mahukunta za su gani ba, kansu ya kamata su fara ganin laifi, su cire ƙarya da yaudara a cikin abubuwansu. A ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wataala ya ba da gamdakatar, ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.